Da annabawa ba za a ba su ceton su su ceci wanda suka ga dama ba, sai wanda Allah ya so. Ka dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai yi da Annabi Ibrahimu alaihi salam. Mun karanta wannan hadisi a baya, hadisin Abu Huraira a cikin Sahih, cewa a ranar kiyama Annabi Ibrahimu zai haɗu da babansa Azar. Suna haɗuwa sai Annabi Ibrahim ya ce, "Haba baba, ya aka ka saba mun? Yau ga ranar kiyama." Ce, "Wallahi na ga gaskiya, ka mun wa'azi yanzu zan karɓa, ka faɗa yanzu zan maka biyayya." Sai Annabi Ibrahim ya koma ya ce, "Ya Ubangiji, ga babana, ya Ubangiji, ka taimake ni akan babana." Ka tuna tsakanin uba da ɗa. Annabi Ibrahim sai ya ce masa, "Ai alkawari ne na yi cewa na haramta aljanna ta ga kafirai, don haka babanka ba zai samu ba." Wannan fa Khalilur Rahman yake magana, Allah yana ce masa no. Kana ji akwai kuma wanda ya isa ya ce wa Allah aban nawa ne? Duk wanda ya ce maka wani zai zo ya cece ku, wani zai yi kaza, wallahi tallahi tatsuniyar banza ce. Ai ceto a hannu, in kana nema a cece ka, ka bi Allah kawai, sai Allah ya ba wa wanda zai cece ka ya cece ka. Kar ka bi ta hannun wane, don wallahi shi ma la yamlikuna shafa'a, su ma ba sa da ceton. Lillahi shafa'atu jami'a, duk ceto a hannun Allah yake. Don haka ka nema a wurin Allah, Allah ka cece mu. Idan Allah ya tashi cetonka, sai ya iya ba da ceto. Ceton nan ash-shafa'atul al-musbata, ceton da aka tabbatar annabawa za su yi. In Allah ya ga dama sai ya saka cikin ceton annabawa ko Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane nagartattu za su yi, in Allah ya ga dama sai ya ba da cetonka a hannun wani cikin nagartattun mutane. Mala'iku za su yi, in Allah ya ga dama saboda ya girmama waɗansu mala'iku, saboda rana ce ta girmamawa ga waɗanda suka cancanci girmamawa. To in Allah ya tashi ba da award wa mala'ika, sai ce, "Kai mun hidima, kayi abu kaza, kayi abu kaza, don haka na baka candidate kaza su je aljanna da sunanka." Mala'iku kenan. Kaga sun daɗe suna bautar Allah, sun yi aiki, sun yi wa su kuma ba aljanna da wuta za a ba su ba. Sai Allah ya ce, "An baka mutane kaza ka yi." Sai ya jira a bashi list din. To cikin wannan list din da za a bayar akwai wanda inda ta shi ne aka bar shi zai je wuta ne, amma saboda rahamar Allah ya ji tausayinsa sai ce, "To ka je saboda alfarmarwa ne." To sai mala'ika ya yi ceto, nagartattun bayin Allah a basu, annabawa ma su yi nasu. A ƙarshe sai an gama ceto, sai Allah ya ce ma annabawa sun yi nasu, mutane nagari sun yi nasu, mala'iku sun yi nasu, saura na wani da kaina. Sannan sai Allah shi ma ya yi ceto. Shi Allah duk wanda ya mutu da tauhidi, ko min laifin da ya yi, sai Allah ya cece shi daga wuta, matuƙar wato ya mutu tare da tauhidi, ko min ƙarancin abin da yake da shi na imani, ko da imaninsa gwargwadon ƙwayan zarra ne, sai ya fita daga wuta. Allah ba zai yi nasa ba sai kowa ya gama nasa an gagara. Lokacin da zai zama har annabawa sun gama, har manzan Allah sallama ya leƙa wuta kaf, bai samu wani wanda ya rage wanda za a iya cire shi ba, saboda bai ga wata alama ba. Ya ce, "Alamar da zan gane mutane na a ranar kiyama shine in gansu gurran muhajjalina min atharil wudu, in ga fuskokinsu da hannayensu suna kyalli na wurin alola." Shi bai taba alola, bai taba sallah ba, ya za a gan shi? Haka irin waɗannan annabi zai duba bai gansu ba, kuma kafirai sun danne su suna ta ihu ba a jinsu, suna ta ihu, annabi ba zai ji ba, sai ya koma abin shi ya cewa Allah shi ya gama. To sai kafiran da suke ciki sun fara musu gori, suna ce, "Ku kuna gani kun bi Allah, yau gashi kun ji kunya, muna nan tare ba za ku fita ba." Sai Allah ce, "A'a, ni na san da su." Sai a ce a bankaɗo su, sai a ciro su, sun riga sun zama gawayi kwata-kwata, ba komi a jikinsu. Haka Allah zai je ya sa su a cikin naharul haya, kogin rayuwa, sai jikinsu ya tsiro, fatar jikinsu ta yi tofo, komi da komi ya fito. Sai Allah ce, "Ku je aljanna, na yafe muku." Yana shiga aljanna sai a ce mishi, "Yaya wane, ka taba shan wahala?" Ya ce, "Wallahi," ai ba ya ka rantse ba, ya ce wallahi bai taba shan wahala ba. Kai mala, aljanna wasa ne? Allah ka ba mu rahama.